Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakin gaggawa. Venezuela ta fitar da wani babban makusanci kuma tsohon minista na tsohon shugaban ƙasar Nicolas Maduro zuwa Amurka. Bayan da hukumomi suka tabbatar da cewa haɗin gwiwar sojin Amurka da na Najeriya sun kashe ɗaya daga cikin ƙusoshin ƙungiyar ISIS ta duniya, to wane tasiri kisan zai yi?
Kisan nashi ka iya sa wa manyan Boko Haram tsoro a zuciyarsu. Sun san cewa Amurka sun shigo Najeriya, amma ba za su gane illar da kasancewar Amurka a Najeriya zai iya yi gare su ba, sai in aka samu irin wannan kisar.
To ganin cewa ya kasa samun tikitin takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar hamayya ta ADC, ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Sokoto ta Gabas Ibrahim Lamido ya ce kujerar sanatan ma ya haƙura da ita.
Al'umma ta yanzu ba abin da suka so illa tsaro. To sanata kuma bai da executive power, ikon zartarwa na wannan harkar tsaro. To ni ko da na koma sanata mi zan yi masu?
To za a ji wannan da ma wasu a cikin shirin namu, kuma muna tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsin ranar Lahadi wanda a cikinsa za a ji cewa hukumar Rasha ta ce Ukraine ta kai mata manya-manyan hare-hare na jiragen sama marasa matuƙa wato a wajen wurare sama da 12 a cikin dare. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin matsalar lafiya ta duniya da ke buƙatar matakan gaggawa. A Najeriya bayanai na ƙara fitowa kan yadda 'yan sanda a jihar Zamfara suka gano wani jariri da aka sace a asibitin ƙauren na Moda na jihar. To ko a wani hali aka samo jaririn daga wadda ake zargi da sace shi?
Yaro layu lahiya ya amma ta ɗaura mai layu guda biyu, take guda ta same tana ɗan ganin yana hirgita, guda kuma tana gani ne a abin nan ciwon nan na yamma da Hausa aka ce a yamma. To shi na sa ta ɗaura mai su don kariya daga waɗannan curota.
Za a ji wannan, sannan kuma muna tafa da filin mu tattauna a shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa za a shiga yanayi na ba sani ba sabo idan har Iran ta ci gaba da jan kafa kan yarjejeniyar zaman lafiya. Manyan jami'an lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun fara wata ziyara a yankin da cutar Ebola ta ɓarke a ƙasar, inda suka sha alwashin kawo ƙarshen ta. Ko me yasa ƙwararru ke gargaɗi kan amfani da roba wajen zuba abinci?
Yaron da aka haifa yau zaka ga yana da roba da yawa a jinin shi idan ka duba. Ko ƙwaƙwalwa kuma yanda Allah ya yi shi dama ba a so abu ya shiga ƙwaƙwalwa kwata-kwata, amma yanzu har a ciki mun fara ganin roba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin lafiya zinariya. Ta akwai kuma maimaicin amsoshin takardunku, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Binta Aliyu Zurmi ke muku barka da asibata da fatan an wayi gari lafiya. A jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da su a wannan zangon, muna ɗauke da sharhunan bayan labarai inda za a ji a Najeriya an gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar tarayya 15 a jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki. A jamhuriyar Nijar za a ji yadda aka Ake aza ayar tambaya akan samun labaran sirri na gwamnati da ake wallafa su a shafukan sada zumunta. Shugaba Yoweri Museveni ya fara wani wa'adi na bakwai bayan gomman shekaru yana jagorantar ƙasar da ke gabashin Afirka. Akwai ƙarin wasu rahotanni da ma sharhunan bayan labarai, amma da farko ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
An sami ɓullar sabon samfurin cutar Ebola a Congo. Mutumin da ake zargi da kisan kiyashi a Rwanda ya mutu. Rasha ta kakkaɓo jiragen yaƙin Ukraine marasa matuƙa sama da 500. To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da kasancewa tare a shirinmu na rana, zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Binta Aliyu Zurmi, kuma ni ke farin cikin jagorantar shirin a wannan zangon. To a jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da su akwai shirin amsoshin takardunku da kuma shirin ku shiga kulob da shirin abu namu maganin a kwaɓe mu da shirin Zaɓi Sonka, sai kuma wasiƙun da ku masu sauraro kuke aiko mana. Amma duk kafin mu je gare su, sai na fara da sanar da ku halin da duniya take ciki.
DW labarun duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana dokar ta ɓaci akan sabon nau'in corona. Kotun ICC ta musanta fidda sabon sammaci kan wasu jami'an Isra'ila. Isra'ila ta kai hari a kudancin Lebanon kwana guda bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da maraice. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Muna tafa da shirye-shiryen ra'ayin malamai da amsoshin takardunku da kuma wasiƙun ku masu sauraro, amma kafin nan sai na gabatar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Harin Isra'ila ya kashe mutane da dama a zirin Gaza. Ukraine ta harba ɗaruruwan jirage marasa matuƙa zuwa Rasha. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanya dokar ta ɓaci kan cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirin na hantsi ga kanun labaran duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da kisan wasu jami'an ta 17 a wata makarantar horar da dakarun leƙen asiri a jihar Yobe. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana bullar sabon nau'in cutar Ebola a matsayin barazana ga lafiyar al'ummar duniya bayan da ta kashe mutane 80 a Congo. To ga labaran kamar yadda suke.
Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Ishama barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan marece. Musoma da Najeriya, inda yanzu haka alkaluma da ke karo da juna a yankin Borno na bayyana cewa an sace wasu ɗalibai da dama a ƙaramar hukumar Askira Uba da ke wannan yankin. Za ku ji kuma ta yadda a ƙasar Mali yanzu haka lamarin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa duk da kiraye-kiraye da ake na cimma tattaunawa tsakanin hukumomin soji da 'yan tawaye. A yau Lahadi Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da sanarwar gargaɗi biyo bayan bullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkan ku da warhaka.
Sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanun labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa shugabannin Sin da Rasha sun aike wa juna saƙon taya murnar bikin baje koli karo na 10 na Sin da Rasha. Tawagogin ƙasar Sin da na Amurka masu tattauna batutuwan tattalin arziki da cinikayya sun cimma sakamako mai gamsarwa. Za kuma a ji cewa hukumar WHO ta ayyana dokar ta ɓaci ta ƙasa da ƙasa sakamakon ɓarkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Uganda. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.
Kuna tare ne da tashar CRI.